Mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka nufa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka, da iyayenmu da malaman da kuma da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Jama'a, ga dahir daga mahalicin kowa, mahalicin komai. Wanda ya nemi wani taimako daga wajen Allah ya rushe kansa da kansa, don wancan ɗin bai abin da zai ba kansa balle ya baka. Ubangiji madaukakin sarki a wannan rana da na ambata tarihinta sai ya ce al-yawma, a wannan yini, ya talikai duka, ya masu imani a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addinin. Za ka ba dama ka ce saura ɗan wuri kaza ya rage. Ba wanda zai ce Ubangiji bai san me ake kira kammalawa ba. Aka ce kammalawa, wallahi ko kofin nan ne aka kammala shi kaf da ruwa ko madara, kana tarba wani abu, to wannan da ka tarba bayan ya kammala sai dai zube. Haka ne ko ba ka ba? To addinin musulunci Allah ce na kammala muku addinin ku. Da abin da za a ce Allah ya wa bawa ni'ima, ya ce to na cika ni'ima a cikin Islam. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'ima ta, kan ku fita daga Islam zuwa neman wata ni'ima. Sannan wani abin da ya fi komai daɗi, a ce mahalicinmu ya yarda da mu. Ya ce wa raditu lakum al-islam dina, na yardar muku da al-islam dina, shine addini, ku riƙe shi. Wanda ya riƙe Islam to na Allah ne. Allah ka sa muna daga wa'anda kai wa baiwa, ka sa mu mu zama naka a fagen addininka.
Allah saka alkhairi.
Yawa. To, kuka da jama'a, da haka duk ranar da aka zo wa'azi ko ina ne, to ka lura imani ya shiga gaba, musulunci, salihanci, aiki na gari. Don idan ba imani fa, duk abin da aka nuna maka na aiki in kai fa baka yi ba. Yawwa, ba wani aikin da za ce kai wani aiki da kyau yake, amma wanda ya shi kafiri ne, to zai tashi a lahira ɓanɓar. Rashin imani ya kasara shi. Allah ya kiyaye mu. To kun ga wato dangane da wannan jama'a, za a yi Islam da ka ba karatu? Sai an yi karatu ko ba sai an yi ba? Shin wani littafi Allah ya saukar wanda yake kunshe da shari'a gaba ɗaya? Alƙur'ani mai girma. To inda duk wani ya zo maka kira ce ya ce sai shi musulmi, in ka laluba ba Fatiha, to kama gaban ka ka bashi. Cika baki ne, ba gaskiya ya gaya maka ba. Don salloli guda biyar ne cikin dare da yini: sallar asbahi, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magriba, sallar isha'i, da sauran sunnoni da nafilfili na salloli. Jama'a, kana iya kabbara sallar juma'a ciki ba Fatiha? Wallahi za ta zo maka a dole ne, sai dai in kai mamu ne, liman zai ɗauke. Amma wallahi dukkan raka'o'in nan guda 17 kowanne a ciki da Fatiha, ko babu? To mutum ya zo aka wacika shi, abin da ya subuce mar a zama duniya shine bai yi karatu ba. Wanne ne karatu? Karatun Allah da Annabi na musulunci. To komai kuɗinsa rabu da shi, tattara riga ka ka wuce, kai shafa maka masifa. Yawwa.
Allah ya ga magabata.
Komai mulkin sa na ƙyallin ƙarasawa ne, kar ya baka sha'awa. Sannan kuma jama'a, Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ka taimake mu. Jama'a, tsarin addinin Allah, addinin musulunci ba zaman ɗaiɗaiwa ba ne, ba social distance a Islam. A Islam addinin haɗin kai ne. Ina tare da kai, kana tare da ni akan gaskiya. Kuma ba wani ne zai bushi iska ya faɗi haka ba. Allah ne ya saukar da nasi ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko ya al'umma musulmi masu imani bi hablillahi da igiyar Allah addinin musulunci jami'an gaba ɗaya. Ina social distance?
Babu.
Gaba ɗaya. Wataƙila wani ya ce shi in an yi jawabi a ƙara ma bayani ya gane gaba ɗaya kamar yaya. To ayin kai wannan tambayar inda alƙur'ani ne, to kitabun mubini littafi ne mai bayani.
Kwarai.
To bayanin sai ce wala tafarraqu, kan ku rarraba, banda rarraba.
Allahu Akbar. Saka alheri.
Amma zuwa in ji Allah shi kenan ga zancen Ubangijinmu Allah, kafiri kuma za a iya samun nasa can gefe.
Kwarai.
To mu mu bi na Allah.
Insha Allah za mu kenan.
Da mu da ƴaƴanmu da matanmu da sarakunanmu da ƴan siyasar mu da na tare da mu, ku taho mu bi dokokin Ubangijinmu mu kai ga tudun mun tsira duniya da lahira. Allah kai mana dace. Ta Ubangiji a gaba ya ce واذكروا نعمة الله عليكم. Ai ba yau ba musulunci ne wato farata fari bayan zuwan Annabi Adamu alaihi salam, kafin mutane su yawaita su shiga jabalbalo da zaman baragada a aiko Annabi Nuhu. To daga wannan tsakani in ya fito aka riƙe da gaskiya da kyau sai a yi bajau cikin nasara, ni'ima, alheri. Na aka yi sako-sako aka sake Islam sai har nasu danne mutanen. Su ma sun san haka, wanda duk yake riƙe da gaskiya ba sa iya taɓa shi. Dama idan suna son su halaka mutane sai su ce a je ƙasar a koya wa mutanen luwaɗi. Suna haka ko ba sa? Sai su ce a je ƙasar a koya musu shan giya. Suna haka ko ba sa haka? Sai su ce a je a tara matan ƙasar a ce su riƙa maɗigo, a halaka su su riƙa yawo a bayan ƙasa, ba girma ba daraja ba imani ba mutunci.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye. Saboda me? Sun san in dai musulmi na riƙe da addini bai tabuwa. Allah ba ya barin nasa. Allah ka taimake mu. To Allah ce wadhkuru ni'matallahi alaikum. Jama'a kada ku wasa da karanta tarihi. Ku tuna ni'imar Allah da ya ni'imta ta alaikum a gare ku ya al'ummar musulmi. Iz kuntum a'da'an, inda da kafin ku musulunta ku riƙe musulunci da kyau, sai kuka riƙa rayuwa baragada, kuka zamanto abokan gaba juna. Wato sai kawai ka ga balarabe da balarabe sai ce ai su wayannan kabila kaza ce, wayannan kabila kaza ce. Ina larabci da ya ce rabu da su kabila kaza ne. Su bani Tamim ne, su bani kaza ne. Sai ta kwabi saboda tsaban zaman baragada. Kamar zuwa musulunci Laraba sun taɓa yin faɗa na shekara 40 ba san ya mutum da aka kashe ba akan an fasa kwantar tabara. Wa zai ci kwantar tabara ya kashe a cikin wannan? A cikin suka yi harbul basu shekara 40 suna zama da junan juna.
Baragada ba hankali, ba kai ba. To, inda za ka karanta tarihi ai za ka gano wannan. To da a lokacin zaman Baragada, kafin tajaddidin su ce Usman bin Fodio, kun san musulunci ya kai wajen shekara 1000 a wannan nahiyar, amma da ba a yi karatu ba, ga gidan musulmi can wani ma malami ne wai matarsa sai ta ihu ta hau bori, a yi garaya, a yi kuntigi, a yi ihu.
Kai ke ƙwarai.
To, ya ce kaɗan ka gusa. Kaga hauka ai ta kai hauka ko?
Kai.
Lokacin da shi Usman bin Fodio ya zo, cikin wanda suka tashi tsaye suna yaƙa sa babu irin su Bawa Jan Gwarzo.
Akwai.
To, ai shi ma almajirin Shehu ne. Amma akan raba su da gargajiya. To, ku riƙa tambayar su Malam Sa'idu tsakaninsa da Gobira jiya da aka yi. Dan shi Bakatsine ne, kuma daga cikin hanyoyin rage wutar yaƙi, in an yi an daku, mara gaskiya ya kwan a ƙar, to sai ya ce to an zama abokan gaba, abokan wasa. Saboda haka akwai wasa tsakanin Katsinawa da Gobirawa, tsakanin Bare-bari da mutan Bauchi, tsakanin Fulani da Bare-bari. Ko ba wasa? Tsakanin Hausawa da Birom.
Allah ba da lada. Saka da alheri.
Ko ba za a iya samun
Akwai.
A ci gaba da yaƙe-yaƙen da faɗace-faɗace ba tare da wasan ba. Aka ce faɗan da ya fi ƙarfinka, mai da shi ne wasa.
Allahu Akbar.
Ya jama'a,
Ƙara ma basira.
wato al'umma musulmi, musamman iyaye, mu kai 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata makaranta ta Allah da Annabi, su san Alƙur'ani, su san hadisi, su san ruwa tsarkaka mai tsarkakewa, su san fiƙihun musulunci, su koyi ilimi na sana'a, ilimin kimiyya da fasaha, ilimin tarihin ƙasa, geography, ilimin tarihi shi kansa. Saboda in kunne ya ji, ai jiki ya tsiran Allah ya da. Kamar aka zauna ba ilimi fa, to shi kenan, ‘ya'yan ka zama tuwanci ce, sai a kaɗa musu da gasi ta rawa har su mutu.
Kare mu. Allah kare mu.
Akwai wani gari a jihar Kaduna a cikin shekarun nan na baya da aka raba su da karatun Qur'ani. Kafirai suka je suka kewaye su, suka tsaya kansu, ga samari majiya ƙarfi, shirka ta kansu. Sai a zo a cewa ƙarƙarfin sana ya ce ni da sai durƙusa, sai su sare ƙasa yana tsaye. Next, shi ma sai durƙusa. Next, shi ma ba tauhidi, sai shirka, sai rawa, sai taɓa laya, sai guru, sai kambu, sai yaudara, sai bautar gumakansu na duwatsu da na shehunai da na aljanu.
Kare mu.
A sati ɗaya a wannan garin sai aka kori mutum 60,000. Mutum 60,000. Alhali idan musulmi sun san musulunci, mutum 12,000 za su rinjaye duniya duka.
Allahu. Kwarai kuwa.
Jama'a, rashin karatu bala'i.
Babba.
Wallahi ba ƙoƙarin da ba a yi ba malamanmu na musulunci a wannan nahiya, su Shehu Usman bin Fodio rahimahumullah, suka karantar da Islam gidan manoma, gidan makiyaya, gidan maharba, gidan maroƙa.
Kwarai.
Sai da aka samu maroƙan Hausa in suka faɗi da yake da kai tarihi musulunci, sai ka ji tana da ma'ana.
Haka yake ƙwarai.
To da akwai daga inda ta fito, bakin maluman sunna ne.
Ba shakka.
Da suka tana kallon irin samarin banza marasa karatu a wannan can lokacin, suka ce sun cuce shi, sun ƙi kai shi wajen malam, sai a ba shi takarda fara a ce sa hannunka. Ya ce mutum ko ɗan sarki ko ɗan talaka ko wani mai iko wanda ba ilimi gare shi, kar ku ce ɗan kowa ne.
Ba
Kan ka ce mana kai ne babanka ne wane, babanka ne wane, fatiha babu.
Ba magana.
Kai ne profesa wani, kai ba ka san tsarki ba. Jama'a, dawowa mu yi karatu ta ɗauro ko da mai ja, Allah kiyaye. Da mu maza da matan da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata, jama'a makaranta, bacci ya yi bacci, sakaci ya kai ganganci.
Gaskiya ne.
Mu dawo ilallahi, zuwa ga Allah. Laraba ya rubuta هذا الرجل تثقف ثقافة الإسلامية مثقف waye ya karatu, ya waye, ya san dama da hagu da sauransu. Wa ذاك الرجل تثقف الثقافة الغربية. Ya ce wannan a cikin a nan yamma ya girma, duk abin da kaga ya yi maka na wani kurɓar barasawa ne, thaqafa a thaqafa al-gharbiyya suka faɗi haka. Ran da kuka kwanta kuka ƙi samun karatu ku samu thaqafa a islamiyya, shikenan an ci ku da yaki.
Subhanallah.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allah kiyaye mu.
Allah ji kan magabata.
Amma ga kira daga Ubangiji ta hannun cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya wajabta mana mu al'ummar musulmi mi koyi da shi. Saboda duk mai wa'azin musulunci shi ma wato ta nan zai yi kira. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Allah, mun ba da gaskiya da kai da duk abin da yake na shiga shikan imanin nan guda shida: al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Allah, mun yi imani da kai. Sai Allah ya kawo wani kashi, ya ce la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ma'ana kada ku kuskura ku riƙi abokin gaba na ni Allah, in ji Ubangiji. Wa aduwwakum kuma mai abokin gabar ku ko masu bin addinin Allah musulunci, kar ku yarda ku riƙe shi auliya, ku ce su ne masoyan. To ga duk musulman da ya gane haka ya kai wa Amerika amana.
Na.
Tunda masu gaba da Allah ne suka taru a can. Ya kai wa Faransa, tunda masu gaba da Allah ne da zagin manzo Allah suka taru a can. Ya kai wa Ingila,
Na.
Tunda masu gaba da Allah ne da addinin Allah suka taru suka yi katutu a can. In ka ce a baka gane ba, to da suka yi ƙungiyar gayya a yaƙi musulmi a Iraki, ƙasashen can da na ambata wace ce bata shiga ba? Ya Asiriya fa, ya Najeriya fa, duk ƙasashen Turai ni ban ga wata ƙasa mai jin haushin kamar ƙasar da ta yi mulkin mallaka ga ƙasashe maƙwabtan nan namu. Ku tuna musu suna Faransa. Sai kun sani. To Allah ya ce la tattakizu aduwi, kar ku riƙe abokin gaba na, wa aduwakum, kuma abokin gaban ku. Da Allah mai gaba da Allah yana son musulmi? Ya yi gaba da Allah, ya yi gaba da mai bin addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. To sai ga kashe shi daga wajen Ubangijinmu, ya ce kar ku riƙe abokin gaba na, kar ku riƙe abokin gaban ku. Auliya ku su ne masoyan ku. Ka zama wanda za su yi taro su goge wannan aya. Sai dai mai rabo ya bi, mara rabo ya bi su.
Kare mu.
Ko ba ka ba? Domin idan kuka ce kuna son su a haka, su dai ba za su daina yaƙar musulunci ba. Wanda ya yarda da wayancan kafirai, to shine informa. Ko sallah aka zo yi, zai ce zai je ya ɗauko zai aika musu, an ce kaza. Me ya kai shi? Yana son su. Kuma akwai yanzu aka soma ba. Majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ba majalisar da ta kai ta tsarki. To wallahi sai da aka samu sahabi informa na Qurayshawa mushrikai, Hatib bin Abi Balta'a, a majalisar annabi yake. Da aka zo aka yi shirin ramuwar gayya, yaƙar da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, za a mayar da raddi. Sai ya rubuta takarda, sai aika wa mutanen Makka mushrikai, ya ce gashi a majalisar annabi an yi shawara za a kawo muku hari. Allah ba ya hana a yi haka ba. Allah ce tulquna, kuna jefawa, ilaihim, zuwa ga su abokan gabar Allah ɗin can kafirai, abokan gabar ku kafirai, sai ku jefa musu labari bi mawaddati, kuna son su. Kana za ka ba ka ce za a yi zaɓe, ga kare ga rago, an ɗaure an ce mu zaɓa. Rago ya ce mun zaɓi rago. Ya ce sauran mahaukata sun zaɓi kare duna mai baƙin baki. Ya ce kare duna kafiri bai taɓa aikin da ana Allah ba. Kaga wanda ya zauna shi ne informa kafirai a cikin musulmi. Ayan nan ta ban shi ko an nuna shi?
Karara. Rusa.
Allah ya nuna ba wai an hana mutum da mutum ne wai ku yi hulɗa ba, an muguntar su ce.
كفروا بما جاء
Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi, wallahi tabbas sun kafirce bima ja'akum, da abin da ya zo muku na Qur'ani, min al-haqqi, na gaskiya, su ba su yarda ba. Ba su bar ku akan ba su yarda kowa ba, kowa ya nasa. A'a, yukhrijuna rasula, suka daura yaƙi suna fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka, garin da aka haife shi, garin danginsa, saboda ya ce rabbuna Allahu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce cikin nan an ɓace man katin na ƙasa, ya bar Maka.
وإياه
Wa iyyakum, kuma al-muhajirun, ai daga Makka suka fita, ba sata kuka musu ba, ba ƙwace kuka musu ba, ba ku nemi matansu ba, ba laifin da kuka yi ko ƙwara ɗaya, amma su ƙwaƙwalwa su ta riga ta buga. An ce me laifin? An tuminu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah rabbikum, wanda shine mai renanku, ar-rabb al-khaliq ar-raziq al-mu'ti al-muhyi al-mumit.
To na bautawa wanda ya halitta wa nawa laifi? Na bautawa mai rayar da wa nawa laifi? Na bautawa wanda shi ya halitta abinci, ya mun jikin da zai ɗauka na abinci, ya mun hanyoyin jini, hanyoyin sukari, hanyoyin ruwa, ya mun kashi, ya mun gurin guntsi, ya ce kai tashi da ibada, na bauta masa wa nawa laifi? To so abin da zai sa suke yaƙan ku ba kun cuce su ba ne, an tuminu billahi rabbikum, akan kawai kun yi imani billahi da ala rabbikum, Ubangijinku. To kan ku yadda ku su masoya, in ji Allah. Ya ce ga kunan zaman duniya musulmi ba zai zaman banza ba, sai mun yi jihadi. Ma'anonin sa duk inda ya taso, mu haɗu mai wa'azi, jihadi. Mu haɗu mai karatu, likitocinmu na cikin jihadi. Mu haɗu mu yi noma, mai kiwo, mu iya yin noma ta jera da zamani, jihadi. Mu haɗu mu karanta da 'ya'yanmu tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, sana'a wacce ta dace da ci gaban zamanin da muke ciki, jihadi. To in kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai ku musulmin gaskiya ne, kun fita dan jihadi a cikin hanya ta musulunci, wata ga a marzati, kuma ba kun fita dan riya ba, ba kun fita dan sum'a ba, ba kun fita dan kwaɗayin kayan wani ba, ba kun fita dan tsoron idan wani ba. Ibtiga a marzati, kun fita dan neman yarda ta Allah. Ka ku riƙe su wato masoya hatta kai ga tusirruna ilayhim bil mawaddati. A ɓoye kuna aikawa zuwa gare su cewa ku kuna san su. Allah ya kiyaye. Wato sahabi ne ba, Khalid bin Abi Balta'a, da ya ji za a tafi a dira a wajen Qurayshawa mushrikan Makka, sai rubuta takarda, sai ya ce za a kawo muku hari. Shi ba wai ya karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wai abin da ya dame shi, wai da ƴan uwansa a garin, shi Halif ne na mutanen Yaman, kar a je annan su kakkashe masa dangi. Gara a ɓoye ya je tona asirin annabi ya ba da wasiƙa. Ya aika saboda tsabar wayo. Ka san kafure a haukarsa, wai Allah ma zai mar wayo. Sai aka tura wata tsohuwa, ya ce mata, ki buɗe tsakar kanki, ki sa takarda a ciki a miki kitso, sai ki ɗauki kirare ki tafiya hanya maka. Kowa ya ce miki me ya ciki, ki ce itace. Ko an duba ki itace za a gani. Allah sai wahayi ga asirin sa kafan tona, an tafi za a tona asiri a hanyar Maka. Annabi ya tashi, Sayyidina Ali ya ce maza ka je ka taho da takarda. Ya zo duba ko ina hanya, ya yi zariya, ya yi zariya. An ce Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ƙarfi a gurinsa, wato in gama ne wanda yake ya amsa sunansa. Wato in ya zauna sai ka gan shi kamar wata buka. Amma saboda zafin nama da gogewa wato na aiki iya yaƙi, aka ce ta inda duk ka fito ba dama ka zo ka taɓa shi ba. Inda yake zaunan nan ya tsalle sai tsallaka katanga mai tsayi ya dire ta can fiye da kuliya.
Allahu Akbar.
Ya zaburi doki ya tafi ya bi hanya, ya duba bai ga kowa ba. Shi zai zo ya wuce wata tsohuwa ya dawo ya ce ke ina zuwa? Ya ce ai ta fito itace ne za ta je nan ne. Ya ce kawo takardar da ke tafa da ita. Ta ce wace irin takarda? Ya ce wacce kike tafa da ita? Ta ce ita ba ta takarda. Ya so ya duba ta ba ta takarda. Zauna ta aka baje itace kaza kaza. Ya ce to ai Ubangiji tun da ya faɗa ai haka abin yake. Ba ni takarda.
Allahu Akbar.
Dan kika jinkirin ba da takarda Kanki zai kwan a ƙar, kuma zan yi bincike sai na samu takarda. Ta san ko da sake ba. Ya ce to, ya ce to ya tsaya don Allah ya tsaya. Ta sauke itace, ya ta ɗauko kibiya tana tsifa, tsefe kanta, ya ta zaro takarda a cikin kitso. Ya ce to ni tun da ba ce in karki ba. Hau. Ya ce to mu tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da na kamo daga takarda.
Allahu Akbar.
To Allah ya nuna kar musulmi ya je ya ringa cutar musulmi ɗan uwansa, yana jefa wa kafirai soyayya. Sama da shekara 1400 da kaza ko? To a ce musulman da suka zo daga baya ba su ji wannan labari ba. To a yanzu babu informa ɗin?
Suna da yawa.
Wallahi watakila har a masallacin nan.
A ƙwarai kuwa.
Watakila akwai jakadan hu a nan.
Kwarai kuwa. Mun ba aula.
Ba mamaki.
Mun babin aula.
To Allah ya ce wa ana hali ne ana alam ma ka bai ni ne mafi sani da abin da ku kuka ɓoye. Allah za a ba ɓoye wa ma alatum abin da ku kuka to sarari kuka faɗa ma na fi ku sanin.
Allahu Akbar.
Man yaf'alhu minkum, wanda duk ya sake wannan ya aikata daga cikin ga al'umma musulmi rayayyu don za su zo nan gaba. Faqad dalla, to kar a raba biyu, ta ya bace sawa as-sabil, ya bar tsakiyar hanya. Ya nuna hatsarin hulɗa da kafirai, mugun halinsu ya munana. Ya ce in ya tsafo kun.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Allah kiyaye mu.
Amin. Kare mu.
Allah ce ya kuma musulmi, in kuka yi sakaci, ba kwa karatu, ba kwa tattali na kariya da abokan gaban Allah, abokan gaban ku. In ya abokan in kuka yi sakaci suka samu thaqafa a kanku, suka zama sun ribace ku, sun ci ku da yaki, to ga abin da zai biyo baya. Ya kunu lakum a'da'a, duk gaba ɗayansu za su zama za su tara kanku, su abokan gaba ne. Da Allah musulmi da mai masa tufafi irin na musulmi ko da ɗan arewa ne wanda ya kashe a ƙasar su nawa? Ya san su ne? Saboda me yake kashe su? Saboda musulunci. In ya kawo dan suka samu riba a kan ku, suka zama su ne musaqahuna, suka ribace ku, to ya kunu lakum a'da'a, za su zama to abokan gaban ku, kan ku ji da wai. Sannan ga yadda za su yi gaba: wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i.
Ba shakka. Allah.
Sai su shimfiɗa hannayensu, duk abin da za su rubuta a jarida sai sun ɓata, duk abin da za su baki su faɗa sai sun ɓata ko duk abin da za su iya ɗaukan hannu su yi na dukan ko kisan sai sun yi.
Allahu Akbar.
Bisu'i da mugun aiki za su. Allah ka anta ya musu bala'i, mugun halin su ya cinye su.
Amin.
Jama'a,
Allah ji kan magabata.
a duniyar yau
Alkhairi.
wancan mugun bawa Balagi Tsumbur, wanda yana ɗan ƙaramin yaro aka kai shi firamare, yake zina da tsohuwar guzman malaman makarantarsa.
Subhanallah.
Ina zama a Faransa ne.
A nan yake haka.
Balagi Tsumbur tun bai girma ba ya balaga a fagen sharri, yana kwana da guzuma.
Na'am.
Yara suna ganin yarinya ce, ya ce a sauran ta. To wannan irin tsohuwa ita ce malama makarantarsa, an tayi da karantu Ta je ta kwanta da shi tun bai san meye mace ba. Ita kwana da shi. Sai da zo ta daina haihuwa, ta daina bin wata, shi kuma ya zo sai aka ce ai yana da digiri da kaza kaza, ku zaɓe shi. To kai fa ma ta kunu yi wa alaikum ƙwarya ta bu ƙwarya yake har iri daidai ta ce shine shugaban ƙasar su. Ya ce to na tsohuwar yatu waccan da ta koya maka karatu ita ce matarsa, musamman har yau ita ce matarsa. Mun san rana da za a je ba ka haihuwa ba. So Allah ya riga ya tsine masa albarka.
Ƙara tsine mishi.
Allah ya ƙara tsine masa albarka. Da shi da na tare da shi.
Malam.
Allah ya saka da alheri.
Wato kafiri wanda yake ganin sa wai kamar yana da dan wani sauran abun babuya ya san shi bane. Kuma ga wani malamin addini na gaskiya na garin, ko da garin naku bai kai gida 10 ba, shi yake koya muku Alqur'ani, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, ya koya muku gaskiya, rikon amana, kai ɗansa ma ya zaɓi muku.
Na.
To wa ya kawo wa duniya gaba ɗaya saƙon Alqur'ani?
Annabi Muhammad.
Wa ya zaɓe shi? Allah. To a ce wani mutum zai iya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Masifa ta kai masifa.
Allah ya la'ance su.
Allah tarwatse su. In yaskafukum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, amma suna da manufa, wa waddu law takfurun.
Allahu Akbar.
Duk wahalar da suke baku ɗin nan, Allah ya ce abin shi ne suna so kuma ku kafurta, sai su bar ku ku zama wuta tare. Allah ka tsare mu.
Ƙara imani.
Ya sani na duniya ba ta taba shiga masifar kafirai irin zamanin corona ba. To duniya mai ta masa, ashe sallah ce ba sa so, sallah ce ba sa so. Wani ɗalibi a jami'a daga cikin jami'o'in Masar, shekaran jiya wancan muka zauna da ce a ofis, ya ce ai shi corona ta same shi yana Alƙahira yana karatu. Ya ce wallahi duk kasuwoyi ba wanda aka rufe, ba shagon da aka rufe. Ya ce yadda ƙasar jirgin ƙasar sunan da yake tafiya da lantarki, haka ake cikar kwari ana tafiya kan komai suna yi. Ya ce amma duk masallatai an kulle.
Manufar kenan. Kwarai.
In yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun. Haka hana mutum sallah tsakanin sunan musulmi da kafiri, ai ya ɗau ɗaya. To wa waddu law takfurun.
Kwarai.
Da duk ka ga ya ban gaban gaban kai ce da na sallah, kafiri ne.
Saka gama lafiya.
To ya jama'a,
Amin.
yanzu na aka naɗa ni shugaban duniya yau na soja ko na 'yan sanda. Shugaban duniya yau na soja ko na 'yan sanda, sai ce a dawo mun a mara kamun kaza ko a kawo shi.
Allahu Akbar.
Sai an ga ya daina motsi. To kaga kenan da ina da iko kenan. To mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda duk ya ga abin ki, jama'a, akwai abin kin da ya fi a zagi manzon Allah? To dole ne mutum ya canza wannan abin biyadihi, da ƙarfin hannunsa na mulki. Shi yasa kai na ci da ina da iko da an ɗauro shege.
Allahu Akbar. Tsine mishi albarka.
Tsine ma albarka.
Bai da nazari bai ikon da hannunsa ba. To fa bi lisanihi, bi da harshen mu faɗa. Jama'a, mun faɗa ko ba mu faɗa?
Allah saka da
Allah ya ce mai da roshe shi. Bai wanda ko da harshen ma ba zai iya faɗa ba. To fa bi kalbi, Jininsu a zuciyoyin da ikon Allah. Ni dai da abin da Faransa ta kera, da yardar Allah ba za su saya.
Kuma haka insha Allah. Kuma haka malam.
Ko dan ba ni da wancan ikon ne da sun gani.
Allah ya rusa shi.
In suka yi kaya, ni ba zan saya ba, mai fita ta kai ya saya.
Insha Allah.
Ko da shi shugaban ƙasa ne, ko da shi gwamna ne, ko da shi minista ne, ko da shi ɗan kasuwa ne, ko da shi makanike ne, amma shi musulmi. Amma in ya ji zafin zagin manzon Allah da shugaban ƙasar ya yi, in ko bai damu ba, to kowa ya bi tasa hanya. Ikon Allah ba zan sayar abin nan ko ma ya ni.
Kuma haka malam.
Allah tsine musu. Amin. Ya ba musu bala'i. Allah ya hana su hutu.
Allah ya bada lada. Saka da alheri.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو
Allahu akbar. Allah ya kara albarka. Akbar.
To kun gani, duk wani da yake son mai zagi annabi ya raba a
Kwarai kuwa.
Yanzu ko ministoci ko masu neman aure ko menene, idan uban ya ce wane na ba, sauran ba sai dai haƙuri ba. Yawwa, to Allah shi ya zaɓa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi jagorancin talikai duka. To la mani lima wala mu'ti lima mana, ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya bayar, babu.
Kwarai.
Wala mu'ti lima mana, ba wanda ya isa ya bayar da abin da Allah ya hana.
Wala babu.
Da ya suke so ne ya za a samu fetur a Najeriya ba a samu a ƙasar su ba.
Lalle fa.
To da yake mu Allah ya ba fa.
Namu ne. Alhamdulillah.
Yawa, namu ne, amma a yi a yi karatu, mu san ciwon kanmu.
Namu ne.
Lalle fa.
Kuma ba haka ba, kana kwana akan alheri, kana barar a baka a wani wuri. Yi to baka san inda kanka yake ciwo ba. Allah ya warka.
Ke bayi.
To kun ga jama'a, a nan Najeriya, mugun kafirin da ya je talauci ya kankare shi daga Amerika, tun kan ya zama shugaban ƙasa ya ce in ya zama shugaban ƙasa sai ya kulla musulmi shari Trump.
Kwarai.
Ko ya labarai da suka faɗa ba
Haka ne.
Yake malam.
Tabbas.
Allah ya jarrabu duniya, sai aka ba shi Amerika. To ɓannar da Trump ya yi ta kwana ɗaya, komai kalkuletan ka za ka iya faɗa ne?
Ne.
Na.
Namu na ya tashi fur da ya leƙa rumbun kuɗinsu, ashe ba komai, ƙarya ce dama. Wato idan suka ce sun yi gobara, ba sai ce gobara titi.
Ta kai su.
Yawa, na ku kuɗin ne za a tara musu, ba dama rumbun ba komai.
Yan fashi.
Yan fashi ne.
Kwarai.
Da ya tashi aka ce in dai kuɗi kake son tsaba wanda managarta da suka gabata suka tara tsantsar halal, to ya je ka Saudi.
Allahu akbar.
Ya ce a Saudi nan ba zai rasa nasa ya nasa ba ka da wani naka ya naka, watakila kuma kana da su.
Ke bayi.
To da ya je garin neman kuɗi, a ya yi maganganu, amma da duba ya ga da ake yin dawafi, sai ya nuna da hannun nasa na hagu, ya ce wannan sai an tsayar, duniya ta samu bala'i. Shaitan ya tura yaransa, inna kai da shaitani kana da'ifa, makircin shaitan ya kasance mai rauni ne. Allah ka ƙara rushe su.
Amin.
To yau ana yi gari duk kuɗin sa samun sa, Allahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء
Allahu akbar.
وتنزع الملك ممن تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allahu Akbar. Saka da alkhairi.
Lokacin da Allah ya kwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwamnatocin arna na cikin karansu babu baka. Akwai 'yan bauta wuta, 'yan babuli a Iran, amma da aka kiran ƙasar Farisa. Nan ita Iran ɗin akwai musulmi a sunna a ciki. To lokacin suna bauta wuta, akwai kuma Romawa da addini ya subuce musu, suka jagwalgwala a taura, suka jagwalgwala Injila, su kuma suna cin karansu ba babbaka. Ga ilimin a taura ga ta aji da da makaranta suke zaune to ban dai da wa'azi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun.
Allahu Akbar.
Allah ne wa Yahud, Allah ne wa Nasara nasan a cikin Al-Qur'an.
Kwarai kuwa.
Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru, Allah an ci wanda suka kafarta min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila. Allah da zai tsine musu sai da aka zaɓi harsuna masu tsarki na annabawan manzanni. Ubangiji ya ce to annabin Allah masu wani tsine wa Yahudu. Ala lisani Dawud, tsine wa Yahudawa ta biyo harshen annabi Dawud. Wa Isa ibn Maryam, tsinuwa da Allah ya wa bani Isra'ila ta biyo ta harshen mai daraja annabi Isa ɗan Maryam. Allah ya ce tsine musu albarka. Wataƙila wani ya ce, "Eh, sun tsinu." Ai Allah abin da ya shi ne daidai. Zalika Allah ce wancan tsinuwa daga musu ba injini ba ne. Bima a sau saboda saban da suka yi. Wa kanu ya tado sun kasance ‘yan ta'adda suna wuce iyakar Allah. Kamar ta yaya la nuna ba sa wa'azi. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Zaman banza suke duk barnar da suka yi ba sa hana junan su laifi. Allah ce labi'isa wallahi tir da ma kanu ya fa'alu abinda suka kasance suna aikatawa, a yi ta'adi kowa ya shiru. Allah ce wallahi tir da wani abu. Allah kiyaye mu.
Kara ma imani.
To yanzu mutane dai ai muna ji da Allah ya ce kullu Allahumma annahu masu duk rubugin babula na ƙasar Farisa masu bautar wuta, komai kalmar su da dukiya suka taso maka ko suna cewa world super power. To su kuma yana na nasara suka taso maka ko littafi ya kuce musu, kafirai ne. To suka to suna ce ga fatalwa, ga fatalwa, kai ka ci su da addu'a.
Allahu Akbar.
Qul Allahumma, ka ce ya Allah malikal mulki, ya mamallakin mulki, tutil mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka so ka ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, duk tare na tare ta tare ta, Allah kai kake fuzge mulki daga hannun wanda ka so ka fuzge.
Allahu Akbar.
Kaga da ka fuzge sai ihu da shi zai kara, eh kaza kaza, ido kamar na tsawarwara.
Ba da lada. Ba da lada.
Kuliyar jeji, kuliya akwai ta gida, to akwai kuliyar jeji, sunanta a Hausa mu ta Kano tsawarwara.
Haka take.
Kai ba Kano ne? Eh, ba Kano ne, kuma dan Fulatu.
Mana gada gado.
Eh.
Amin.
Wa tu'izzu man tasha. Allah kai kake buwayar da wanda ka so ka buwayar. La ilaha illa huwa. Mu al'ummar musulmi wanda Allah ya buwayar da mu da yanzu ba sauran ko ɗaya. Ba su so su gan mu dare ba. Ko kana shakka? Wa tu'izzu man tasha. Allah kai kake kaskantar da wanda ka so ka kaskantar. Duk irin da wani bai yahude yake bai taba ɗaukan bakin jini irin bana ba. Kowa ya gane makaryata ne. Kowa ya gane yan tatsuniya ne, yan fatalwar Yahudi ne. Har yau sun kasa nuna a duniya asalin fatalwa. Da me? Babu.
Ƙwarai. Ba da lada. Ƙara ma tsaro da
Saboda haka sun wulaƙanta, sun kaskanta, sun dallaza.
Tsine musu albarka.
Da rushe su. Amin. Allah ka buwayar da musulunci da musulmi. Biyadikal khair. Allah a hannunka alheri yake. Na duniya da na lahira Allah ka ba mu. Amin. Innaka ala kulli shay'in qadir. Tabbas kai Allah akan kowane abu mai cikakken ikon yi ne. Allah ka rinjayar da musulunci akan kafirci. Allah ka rinjayar da musulmi akan kafirai. Allah ka rinjayar da gaskiya akan ƙarya. Allah ka rinjayar da adalci akan zalunci. Allah ka rinjayar da salihanci akan barna. Ka taimake mu ya Allah. To kuna gani ya jama'a, yanzu ni in ga musulmi ɗan arewa, musulmi ɗan Legas, musulmi ɗan Anambra, musulmi ɗan Nijar, musulmi ɗan Togo, a ce wai bai gane Yahudun Afirka ba. Da duniya har Amerika da Trump Allah ya kwanta shi da ƙasa. Dukkan mutanen suna ce Allah mun gode Allah, Allah tsine masa. Sai Yahudawan Najeriya waɗancan
Kwarai.
dan mai Trump zai faɗi to dan ubanka.
Na ba da lada. Ana ba da lada. Allahu Akbar. Allah ya ƙara ma lafiya.
Anya a Najeriya ma ai ya kamata in san wanda ba zan sake sayan kayansa. Ya kashe mun abokin addini. Inyamurai musulmi da aka kashe a ƙasar can. Mai saka mana Allah. Masallatan ɗiba fari suka zo suka ƙone wayan masallatai guda biyu. Allah taimaki Malam Ibrahim Ibo, shugaban majalisar malamai na Enugu. Ya zo ya samu shugaban local government ɗin Enugu ɗin. Ya ce to kun zo kun kona mana masallaci. Ya ce ka gani nan ni inyamuri ne ɗan inyamura ɗan inyamuri. Kuma ni musulmi ne. Kuma ni ɗan izala ne ahli sunna. Wallahi ba na jin tsoron. Amma na tarbiyyar ban da tsoro. Ya ce ku gina mana masallacin mu. Za mu tsaya mu ga mun yi gina masallacin nan. In kwana na ya ƙare na baya su zo su gina. Mara Ibrahim.
Allah ya saka maka. Allah ya tsare su.
Za a yi renovation. Ba za a yi ɗan faci faci kwaskwari ma. Sai wuce gidan gwamna. Ya ce kun kona mana masallaci kuma ciyaman ɗin cikin Enugu ya ce wai za a yi renovation. Kwaskwari ma. Ya ce haka ya gaya maka ya ce. Kyar sai ya buga waya gidan nan ya ce ciyaman yanzu. Ba mu sani ba ko zai ce ya ki zuwa. Kan ka ce mai neman aiki ko gashi. Ya ce me kace Malam Ibrahim? Ya ce wani renovation za a yi. Ya ce ban baka kuɗi a je a gina masallatan nan ba. Ya ce ya bashi. Ya ce to Malam Ibrahim na naɗa ka ka je duk aikin da za ka dinga dubawa abin ka ga kyas abin da bai yi ba ka aiko na.
Allahu Akbar. Rashin kariya.
Jama'a, albishirinmu. Gaba dai, gaba dai gora. Muna da 'yan majalisa musulmi a Amerika, 'yan Najeriya.
Alhamdulillah.
Sun ci zaɓe a Amurka. Ni ɗaya na ji ko hadda ku? Da dalilin da za a danne ni a Filato ba. In 'yar Najeriya za ta je ta ci zaɓe a Amurka, ban ga dalilin da za a danne ni a Taraba ba. In 'yar Najeriya ko 'yar Kenya ko Somalia za su je Faransa su ci zaɓe, ban ga dalilin da za a danne ni saboda addini na a Filato ko a Taraba ko a Sokoto ko a Kano ko Benue. Kai, an taɓa samun Inyamuri ya ci ɗan majalisa a Kano? An ba shi ko ba ba shi? Ko ai kuna bacci. Jama'a, mu shirin ƙuri'a. Mu shirin ƙuri'a. Wallahi wancan gwamnan da ya wuce mai mugun hali, da yadda yake so ne da ba masallacin nan, da yadda yake so ne da duk mun gudu. Wane kai? Mu gudu a kan me? Mutum da tun yana ciki ake tsirga magiya a ka. Mu da ba mu taɓa shanta ba. Dala waye mai lafiya? A gidan muke haya? Mun zo da yaƙi ne muka ci shi? Akwai duniyar da za mu rayu muna da dukiyarmu mu sai wuri a ce kan mu zauna? Shin a Najeriya nan wanda ya shekara guda a guri zai yi zaɓe, za a zaɓe shi ko babu? Da ku dubi fuskata. Hasken furfura da kuke gani, to ya mata ma a nan yanzu aka kaɗe. Sai wani wanda yake mun riga shi zuwa. Wai ya ga ana bacci. Na ce, a'a, ba da laifi, naku ne. Ba akwai gwamna da ya zo nan yana zana mana masallaci ce wai kar mu ci kawo mu wuce nan ba. Sai suka ce mu yana kurkuku ko ina? Ko dai kurkuku ko gidansu.
Ana kurkuku.
An yi haka? Da ya sa mu a gaba muka yi addu'a, Allah ya bincike shi, aka fara man ɗauka na wata 6. Wanda zai dawo daga wata 6, ‘ya'yan mutanen can da rawa ta dame su. Wai sannu da zuwa baba. Babansu. An yi haka. Amma a yanzu, jama'a, albishirinmu. Al'ummar musulmi, al'ummar arewacin Najeriya da matasa da dattijai, mazanmu da mata, Allah ya kawo mana ƙarin imani da wayewa.
Alhamdulillah.
Wanda duk ya ce zai ci tuwo da mafara, to uban kutu ya kaɗan. Insha Allah.
Ƙara ma lafiya.
Allahumma la takilna ala tadbiri anfusina tarfata ainin aw aqalla min dhalika. Da kyafta ido, kar ka bar mu dogara da kanmu. Allah kai ne madogara wanda ka taimaka ba mai ka da shi. Allah, mu ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka rinjayar da mu akan kafirai, fasikai da munafikai. Allah ka hana ni sayan kayan Faransa. Allah ka hana ni sayan kayan Yahudin Najeriya. Kai ko munafiki ka tuba.